Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa abubuwa guda biyu mutum yana ƙin su. Yana ƙin mutuwa, sai dai mutuwa ita ce mafi alkhairi ga mumini akan fitintinin duniya. Yana ƙin ƙarancin dukiya, sai dai ƙarancin dukiya shine mafi ƙaranci a gurin hisabi. Wannan hadisi yana nuna mana cewa dukkanin mumini wanda ya da Allah ya da manzon Allah, mai tsaye da sallah, mai ba da zakka, mai haƙuri, wanda Alkur'ani yake lissafo su, Suratul Baqara take cewa allazina yu'minuna al-ghaibi wa yuqimuna salata wa razaqnahum yunfiqun. Wa'annan su ne wanda suka imani da gaibu, suke tsaye da sallah, suke bayar da abin da Allah ya sare musu daga dukiyoyinsu. To wa'annan mutanen mutuwa ta fi alkhairi a gare su akan matsalolin da suke cikin duniya. Su ne matsalolin irin yadda aka taɓa faman manzon Allah, ake taɓa janibin iyayen manzon Allah, ake yi wa Allah izgili, ake fasikanci a ban ƙasa, ake aikata laifuffuka. To a irin wannan da suke gani su suna masu imani da Allah, to mutuwa ta fi musu alkhairi. Abu na biyu kuma, ƙarancin dukiyar da kake sha'awar dama in samu kuɗi, bana so Allah ya bani iya abin da zan ci in sha in yi sutura, so nake kullum ya ƙara bani buɗi in hau motoci in tara kuɗin da ni kaina ba zan iya lissafa su ba. To wannan fa ka sani ɗaya bayan ɗaya sai an tambaye ka akan dukiyarka, ya ka tafiyar da ita. Wannan hisabin da zaka tsaya, ma'aiki ce to in kana da ƙarancin dukiya to wannan hisabin naka zai taƙaita. Domin wasu da yawa da Allah yake ba su arziki, gani suke wannan fa arzikin nasu ne su da 'ya'yansu, ba su san cewa su wasu halifofi ne Ubangiji ya naɗa su wakilci a cikin ban ƙasa ba. Idan Allah ya baka arziki, ya baka wakilci ne, kamar a aji ne a baka monita, domin ka isa da saƙon gurin bayinsa. Idan ka riƙe ka cinye, to fa ka sani zai tambaye ka, zo kuma ɗauro ka, kuma zai tuhume ka ya kai da ita, domin kuwa ajiya ya baka kuma ya baka wakilci ne. Amma idan ka yi ƙoƙari ka ba da wannan dukiyar taka ta hanyar Annabi Saifullahi, kyanka na ruɗa ni, azharin launi, annabi mai hasken launi, a da'aja mai baƙin ƙwayar idanu, sallallahu alaihi wasallama, baƙin baƙi siɗik, farin fari fat, idan manzon Allah kenan. A cikin ƙwayar idan ga wani ƙaya da ado da Allah ya yi masa na wani yaryari kamar tafiyar kiyashi, in ji malamai. Wani ado ne a cikin idon manzon Allah wanda ya ƙara wa idon shugaba kyau, sallallahu alaihi wasallam. Ai kyau an gama shi a gun sayyidina Rasulullahi, sayyidi maulaya, sallallahu alaihi wasallam, akrama kalki inda Allah, Muhammad Bashir Naziru, sahibul muqamal Muhammudi. Allah ya ƙara mana ƙaunarka sayyidu sadati. Amma mu dukan mu ba mu san waye Annabi Muhammad ba, kadarin yayi kaɗan ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sallama wa manzon Allah ya zama dole, dole ne a ji abu manzon Allah. Annabi shi kaɗai ne wanda yake kan hanya siratal mustaqima. Wai waye gaya mana Allah ne? Waye kawo mana Allah nan? Wane ne ya koya mana yadda zan bauta wa Allah? Wane ne wanda yake roƙa mana gafara a gurin Allah? Wane ne wanda Ubangiji ya ce zai ba shi ceto har sai ya gamsu? Shi fa Ubangiji gamsuwa yake so ta masoyinsa. Don haka dole ne ka kama manzon Allah. Wallahi annabi shi kaɗai ne mafita, sallallahu alaihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi indallah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku sanan ta addinin musulunci, sannan ina muku saƙon godiya a gare ku duba da kowane lokaci ba kwa gajiya gurin yin addu'a da fatan alkhairi. Haƙiƙa addu'a ku tana tasiri a gare ni kuma kuna ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina gani kuma ina jin daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta gaske ba ta da'awa ba. Wato haɗuwa a soyayyar manzon Allah ta fi haɗuwa a soyayyar uwa ɗaya uba ɗaya. Ina alfahari da ku domin duk wanda yake son mu yana son mu ne saboda muna son masoyinsa, wato sayyidina Rasulullahi. To Allah ya ƙara haɗa mu a da'irar manzon Allah a gaban shugaban sallallahu alaihi wasallam. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.